Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Yahaya Magumi. Ni lokacin da waƙi'a ya faru, lokacin da aka yi wannan waƙi'an, abin ya same ni ne ina Husainiya Baƙiyatullah, da yake muna shirye-shirye, ina ɗaya daga cikin waɗanda suke decoration haka, shirya wurare na yin maulud haka ko kuma wani dai program haka idan za a yi. So na je Husainiya tun ƙarfe wuraren 7 haka na safe na je Husainiya. A lokacin muna zaune a cikin Husainiya ɗin tare da wasu ma'aikatan Husainiya ɗin, 'yan kicin. Sai muka ji kaman irin wuraren ƙarfe, ina ganin kaman wuraren ƙarfe kusan 11 ne. To sai muka yi ta jin kaman irin hayaniya, kaman ana ɗan hura ƙaho haka ta wajen Husainiya kenan. Sai mu dama ba mu saba jin irin wa'innan abubuwan ba haka, amma sai muka fita. Abin ya bamu mamaki. Sai muka fita waje da nufin mu ga menene yake faruwa. So mu mun ɗauka dai kawai irin mutane ne haka ake ɗan zagayen maulud haka, tunda watan maulud ya kama da sauran abu. To muna fita sai muka ga saɓanin haka, abin da ba mu saba gani ba, sai dai idan da wani abu. Sai muka fita muka je wajen Husainiya, sai muka ga sojoji ne haka da yawan gaske. Sojoji sun abin nan, sun sassauka a gaban gidan mai wanda yake shi daura da Husainiya ɗin, yana kallon cikin yana kallon Husainiya ɗin. Sai muka gansu haka kowanne da bindigoginsu haka, da kuma akwai akwatin bullet haka a ƙasan tsakankaninsu haka, don sun yi layi layi ne haka. Sai muka gansu. To sai wasu suka je suna tambayan su daga cikin, da yake dai Husainiyan dama ba wai an cika bane, tunda ba lokacin ainihin lokacin program ɗin yayi bane. Sai dai ire-iren mu masu abun nan ɗan shirye-shirye haka, masu gabatar da abubuwa kafin lokacin program ɗin, mun ɗan jajje haka. Sai wasu suka je suna tambayan su me yake faruwa, me yake faruwa, saboda mu ba mu saba ganin irin wannan ba. In dai dama ba wai sun kawo wani hari bane ko wani abu, gaskiya ba a saba ganin ko 'yan sanda ko sojoji su zo haka da yawan gaske su zo su tsaya mana a gaban Husainiya ba. Sai wasu daga cikin su, ba dai wani amsa takamaimai, wasu suna cewa ai sun yadda hula ne suka dawo su ɗauka, sun menene. So dai gaskiya dai ba aminci, ba mu yadda ba, tunda dama sun saba haka kawai ana cikin wani abu sun saba su zo su buɗe ma 'yan uwa wuta, su kashe na kashewa da sauransu, jikkata na jikkatawa dai haka. To ana cikin wannan abun dai, ina ga sun ga dai taro mutane dai sun ɗan an ɗauki, wato an sun ɗauki attention, hankalin mutane, hankulan mutane. Sai suka juya suka tafi, kaman suka yi hanyar kaman Samaru a cikin fareti haka, suna tafiya kaman suna fareti haka, suka tafi suka nufi wancan hanya. So bayan sun nufi wancan hanyar kuma sai suka juyo. Bayan sun juyo sai kawai sai suka buɗe wuta. Na iya tunawa a lokacin farkon buɗe wutansu akwai wani shahid Malam Umar PZ haka, da wasu dai 'yan uwa dai daga ciki, akwai su Ali, su da dai wasu 'yan uwa dai waɗanda zan iya tuna, ina iya tunawa da sunayensu dai haka. So bayan sun harbe su sai kuma suka juya suka tafi. To juyowan da za su yi haka, sun dawo haka, sun tafi haka. To kafin lokacin sai aka ɗan ɗauki wasu 'yan uwa dai haka, aka iya ɗaukan waɗanda za a iya ɗauka, su ma kuma sun kwashi wasu 'yan uwa haka a lokacin da suka yi harbi ɗin. To a lokacin ne sannan muka san cewa akwai wani abu a ƙasa, akwai shiri. Amma mu shirin da muka ɗauka, ba mu ɗauka cewa za su yi abin da suka yi ba. So dan mu mun kokkoma ciki haka, wasu 'yan uwa haka sun zo. To a lokacin ne mutane suka ɗan fara jin labarin abubuwan da ke faruwa a Husainiya. Wasu kuma suka zo dan sun bayan sun tafi ɗin, ba wai tafiya suka yi ba, sun zagaye Husainiya ɗin ne gaba ɗayanta. Sun zagaye Husainiya ɗin ne gaba ɗayanta, ta yanda wato 'yan uwa dai ba su da wani abin da za su iya yi haka. So 'yan uwa dai duk da haka 'yan uwa sun zo haka ta ƙofar baya saboda su ga menene, saboda abun nan ɗin hankalinsu duk inda aka ce wani abu ya samu wani daga cikin 'yan uwa, hankalin 'yan uwa baya kwance. So wasu sun shishigo, amma kuma daga ƙarshe sai suka har ma zuwa lokacin da suka iya datse ƙofa ɗin, wanda bayan da za a yi a fita kuma bayan da za a yi a shiga. Sun datse, sun datse. Akwai hanya na ta baya haka, ta bayan Husainiya akwai wani gate shi ma To ta nan gate ɗin shine mutane suka iya samu suka ɗan shigo, wasu dai haka suka shigo cikin Husainiya ɗin. Mu kuma da muke ciki muna tare da marasu lafiya da gawawwaki. Ba inda za a fita da su, ba inda za a yi, ba wani abun da za mu iya samu taimako na mutanen waje haka waɗanda za su kawo mana wani agaji ko wani abu. So haka dai muka wuni dai haka suna ta abubuwa haka, su harbi, su yo harbi, su yi wane ne, har zuwa dai da daddare. To lokacin da dare yayi suka ga duhun magariba yayi, mu mun ɗauka cewa gaskiya abun zai aƙalla za su saurara, tunda ba wani abu muke yi ba, ba wani abu ake yi ko wani taro, taron ma ba a iya yi ba. Dalili saboda suna da mummunan shiri yanda muka ga sun yi ɗin nan, to mun san cewa definitely ba makawa akwai wani abun da suke nufin za su yi. So ba a iya yin taron ba haka, kuma 'yan uwa ba su iya shiga ba, sai dai mu da muke ciki haka dai mun ɗan takabarbari haka muna abun nan, muna neman taimakon Allah Maɗaukaki. To daga baya lokacin da dare yayi, ashe lokacin masu lokacin suka fara suke tunani dan sun ta ƙaro ƙarfi. Abin da na manta ban faɗa ba shine da ranar sun ta ƙaro ƙarfin su Husainiya, sun ta ƙaro ƙarfin su Husainiya, suna zuwa, suna zuwa, suna zuwa, kuma sun ta sassauke abubuwa, kayayyakin yaƙi haka kamar dai za a yi yaƙi, sun ta sassaukewa, su yi harbi, su yi harbi, sai su ɗan tsaya da dare kenan. Sai daga ƙarshe ma suka zo suna harbo wannan, daga ƙarshe suka zo suka fara harba wannan nakiya ɗin, RPG ne suke ce mishi ko me, suka zo suka fara harbawa. To a lokacin sai muka lura cewa suna harbo cikin Husainiya, idan suka ga inda haske yake sai su abun nan, sai muka karkashe wutan cikin Husainiya ɗin. So sai suka kawo wani mota wanda shi dama an tanaje shi don haske ne, sai ya zama sun hasko motan. Su suna iya ganin mu, mu da muke cikin Husainiya ɗin, amma mu ba ma iya ganin su ta waje. So sai ya zama cewa idan suka hasko wannan haske ɗin, bayan wani lokaci sai su kashe wutan. Idan suka kashe wutan sai mu ga sun jefo wannan RPG ɗin, sai abun nan, sai kowa ya, sai gurin gaba ɗaya, sai kowa wurin ya girgiza gaba ɗaya. Sannan kuma in sun harba wannan, sannan kuma sai su bi da harbi. Wato harbi suke yi na tashin hankali, ba ƙaƙƙautawa, ba ƙaƙƙautawa, kawai suna harbi, suna harbi sosai. Ko ina suka samu. So sun dai jikkata 'yan uwa da yawa a wannan lokacin, sun kuma kashe 'yan uwa da yawa, kuma a haka aka kwana. So mu da muke ciki, wasu wa'inda akwai yara, tunda dama akwai abin da na manta ban faɗa ba shine akwai ana ma yara lesson na Asabar da Lahadi, wanda su ya su yaranmu wa'inda suke kaman university, sai suna ɗaukan 'yan secondary school suna ɗan abun nan ɗinsu, wato na sama yana tada na ƙasa haka. So akwai wannan batun lesson ɗin, saboda haka wannan ya sa yara, tunda ranan weekend ne, akwai yara da suka taru don dama wannan lesson ɗin. So na kwashe su da daddaren da muka ga abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma abin ba dai ƙaƙƙautawa dai, gaskiya ba sauƙi. Sai na kwashe su na shiga da su ɗayan gidan da yake jikin Husainiya haka, na ajiye su nan guraren. To nan guraren su yaran suna zaune dai haka, mu ɗan shigo mu fita, mu ɗan shigo, har daga ƙarshe ya kai ga matsayin ma ba za mu iya shigowa cikin Husainiya ba. So har zuwa asuba sai muka lura, sai aka yi ta bugo mana waya, kuma mun ta jin ƙaran harbe-harbe, ashe su sun kasa kansu, wasu sun tafi Gyallesu. So su can muna iya yin waya da su. To sai muka lura wayan ma har ya zo ya kai matakin da wayan ma ba zai yiwu a yi ba, saboda wannan abun nan ɗin hasken wayan sun ta amfani da shi duk inda suka hangi, tunda sun ta amfani da abubuwa, shiri ne suka yi ba wai ɗan kaɗan ba, ba na wasa ba. So inda duk suka ga hasken waya akwai, sun ga cewa akwai alaman mutum a wurin, shi ma sai su juya su yi harbi nan, ko da mutum ko babu, in dai suka ga alaman dai haske, to suna tsammanin su samu mutum a wurin, sai su juya wurin sai su yi harbi. To da zuwa wurin asuba haka, lokacin sun ci ƙarfin Husainiya, duk wani wanda yake Husainiya gaskiya ba ma tsammanin a lokacin akwai shi. To amma cikin hukuncin Ubangiji, wa'inda suka tsira daga cikin wa'inda ba a karkashe ba ɗin, sai muka ji sun hauro wannan katangan wannan gidan inda muke ɗin, sun harbo haka. Dan na san a lokacin na iya tunawa sun kashe wata Sista Jamila wanda muna tare da ita a kicin a lokacin, da wasu dai waɗanda suna taimaka mana dai haka, sun harbi mutane da yawa. To 'yan waɗanda suka rage ɗin, brothers ɗin, sai suka hauro wannan gidan da muke haka, suka shigo. To lokacin gari ya fara wayewa kuma, sai su ma sai muka ji wa'innan sun buɗe gate, ɗaya gate ɗin gidan da muke, sun shigo, su sojoji ɗin sun shigo. A lokacin da suka shigo ɗin sun riga sun banka ma Husainiya wuta.
Sun banka, muna jin ƙauri da kuma ƙaran ƙonewan abubuwa, sai suka shigo cikin inda muke. To suna shigowa dama ba su yi wata wata ba, akwai irin asusu wanda shi mukan yamu yamu dama, tunda dama mu ba muna da wani wanda yake ɗaukan ɗawainiyar mu ko wani abu bane, muna mu da mu ya kanmu ne muke sa mai 5, mai 20, mai waye, kowa yana sawa. Sai muka ji sun fara bubbuɗe wa'innan asusu asusu ɗin da suke ƙofar gate ɗin wannan gidan haka. So sai suka bayan sun cire abin da za su cire a cikin asusun, sai kuma muka ji shi ma gate ɗin sun zuba mai wuta inda muke kenan, ta inda muka shigo. Sun zuba mai wuta. So suna shigowa haka, akwai wani mutum wanda ya same mu a ƙasan bene ne haka muke zaune da mu da yara da wasu dai waɗanda sun ɗan ji ciwo haka. Sai ya ce, "Ok, nan kuka ɓoye kenan, nan kuka ɓoye." Sai ya yi kukin bindiga, sai wani daga cikin su ya shigo, sai ya ce mishi kar ya harbe mu. To amma already a lokacin sun riga sun harbi wata sister, Rabi'a Tudun Jukun, ita ma muna aiki da ita a Husainiya, sun harbe ta a ƙafa. Saboda shi wanda ya yi kukin bindiga ɗin ya shigo da niyyar kawai ya kashe kowa ne gaba ɗaya. Shi wannan shi ya hana shi, ya ce mishi kar ya kashe kowa. To shine sai ya tattara mu ya ce mu tashi. Da muka tashi ya ce sai mun yi layi mu fita, muka sa yaran muka fita da su. Suka ce ina za a bi? Muka ce to ai ga ƙofar da za a bi nan kuka sa ma wuta. To a haka muna ji muna gani aka bi da mu ta cikin wuta ɗin gefe da gefe, ɗan tsakiyan inda muka ɗan bi inda wutan baya ci, babu komai wanda zai iya zama kamar me sunan shi, kamar abin karmami ne za a ce ko menene. To ta nan muka bi, wuta na ci gefe da gefen mu haka. Ta nan muka bi muka koma ta cikin Husainiya. Sannan suka bi da mu ta gate ɗin Husainiya ɗin, tunda already shi dai har muka shiga dama wuta na ci ko ta ko ina. Suka fita da mu bakin titi, ƙofar Husainiya kenan, inda suka kwantar da mu, suka yayyaga mana hijaban mu haka, suka ɗaɗɗaure mu, suka ɗaɗɗaure hannuwan mu ta baya haka, wato ta yanda kafaɗa da kafaɗa haka ta baya yana gugan, wato irin dai yanda dai ake ma mutane in an kama su a fagen yaƙi ko wani abu. Amma fa mu mata ne, kuma haka suka yi mana. Suka yayyaga hijabanmu, suka mana wannan ɗauri ɗin. Sannan lokaci guda kuma suna ta bi duk inda suka ji alamar motsin mutane su je su kamo wanda bai ƙarasa ba ma su fito da shi. Duk dai haka suka yi ta fitowa. Sannan suna ta kwaso gawarwaki waɗanda suka kashe tun da rana, suna kamo su, suna gefen mu haka akwai gate ɗin Husainiya, ta gefen mu suna ta juye, in suka ɗauko gawa haka sai su juye, in suka ɗauko gawa haka sai su juye. Muna kallo, muna kallon ƴan uwanmu suna fitowa da su. Haka suke ta jujjuye gawawwaki haka. Sannan mu bayan sun fito da mu suka yi ta mana izgilanci, maganganun banza, ba shi a ba kayanta, daga yau an gama, daga yau an gama, sun gama da su malam, sun waye, sun waye, ba abubuwan da basu faɗa mana na izgilanci ba. Sannan kuma sun daddake mu haka, sun dake mu sosai, duka na rashin imani, saboda wasu sun juya ƙasan bindiga, sun buge mu da ƙasan bindiga, wasu kuma sun sa gatari ma. Sojojin, ina maganan sojojin, sojojin sun sa gatari da abubuwa dai haka, sun ta dukan mu, mu sisters mata da ma yaran mu haka.